Ta ƙaryata afkuwarta. Hafizatun rafi'a, tana kaskanta wasu, tana ɗaukaka wasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙiyama ke. Hafizatun rafi'a, tana kaskanta wasu, tana ɗaukaka wasu. Shi sauran ba Allah yake cewa kada ka damu da girman duniya. Wannan shine wani, wannan shine wani, wannan shine wani. Yace duk wannan girma a lahira duk sai a rusa shi. Sabo za a yi. Ga masu girma, ga marasa girma. Wasu a nan sun kai ƙolo, ana ganin su wasu ne, amma ranar alƙiyama za a su a kaskance, ko kuma za a gan su ba amma san su ba, amma za a ga darajar su kuma addini ya ɗaga su. Ayyukansu na ƙwarai sun ɗaga su. Alƙiyama ita ke wannan. Hafizatun, za ta sauko da wasu, za mu ta ɗaga wasu kuma. Alƙiyama ke hafizatun rafi'a. Allah ta daga cikin wanda za ka ɗaga wa cikin ranar alƙiyama. To alƙiyama ita ke wannan. Za ta ƙasƙantar da wasu mutane, za kuma ta ɗaga darajar wasu mutane. A kimana za ta ƙasƙantar da wasu mutane, musamman ‘yan wuta, wanda da a duniya ana ganin masu girma ne. Za kuma ta ɗaga wasu mutane zuwa aljanna maɗaukakiya, wanda a duniya an ana magana ma ba a sa su a cikin lissafi. Sannan sai Allah ya bayyana kuma a yaushe ne alƙiyama za ta kasance. Yace idza rujjatil ardu rajja, a sanda aka girgiza ƙasa girgizawa, lokacin da za a girgiza ta. Wa bussatil jibalu bassa, a lokacin da za a dandake duwatsu dandakewa. Fa kanat, duwatsu za su kasance haba'an haba'an mumbassa, kamar ƙura ce abin sheƙewa. Dutse zai zama rairayi ya dinga kamar abin ƙura ce abin sheƙewa. A wata ayi shi ma ake cewa kuma wata kunin jibalu kal ihnin manfush, kamar irin abin nan in an kaɗa wato auduga ko.